الرحمن الرحيم. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجاب. Lokacin da mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam da bushara cewa Allah zai ba shi da Ishaqa, bayansa zai samu Yaƙobo, matarsa tana hidima tana kaiwa da komowa, Saratu kenan. Abin da take cewa mamaki ya kama ta da ce ya wailace kai tona, ma'ana inda amrin azimin, daga al'amari mai girma, ya za a yi a samu haihuwa a alidu kama na zan haihuwa ana ajuzun ni kuma ina tsohuwa, li 99 sana, ina da shekara 99 ce zan haihu. Sannan wahala fa'ali, wannan mijina lahu 120 sana, yana da shekaru 100 ko 120. Wa nasmuhu da ya ce shekhan nan alal hali hala kaunihi shaykhan wal amal fi ma za min al ishara inna hadha hakika wannan haihuwa da wannan shekaru na shay'un abu ne ajibin mai ban mamaki. Ba an yi da waladun li haramaini, a haifa ma tsofaffi biyu ɗa. Qalu, mala'iku suka ce mata a ta'ajabina min amrillah, kamar ki zaki mamaki na kuduran Allah? Ai wallahu ala kulli shay'in qadir. Rahmatullahi, Rahman Allah wa barakatuhu da albarkatunsa ya tabbata alaikum akan ya ahlal baiti, ya yan gidan Ibrahim. Innahu shi Allah hamidun mahmudun, abin godewa ne, majidun mai girma.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك، إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Na'am. To Annabi Ibrahim ya ji bushara, hankalinsa ya kwanta. Falamma zahaba an Ibrahim ar yayin da razana tsoron baki ya tafi ga Ibrahim. Waja'atul bushara, bushara ta zo masa bil waladi da da. Akhadha yujadilu rusulana, sai kuma ya shiga jaye ce la ko da mumini dai ba za mu halakar ba albarkacinsa. To daga nan Ibrahim ya zo inda yake so ya ce inna fi haludan, ganin da za ku je ɗin nan akwai Lutu, saboda in sun je halaka in ya zo banda annabi Lutu. Qalu, suka ce masa nanu a'lamu biman fiha, ai mun san wanda yake ciki ba sai ka gaya mana ba. Falamma aqala mujadalatahum, yayin da ta jayayya don dai yana neman a tsiran da annabi Lut. Qalu, suka ce ya Ibrahim a'rid an haza, Ibrahim wannan magana da kake ka bari an ma gama kawai, kau da kai gabanin wannan jayayya. Innahu qad jaa amru rabbika, alamarin Ubangijinka ya zo bi halaki min halakansu, wa innahum atihim azabun, azaba kawai zai zo musu gairu mardudin, ba abin mayarwa ba.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء
Wasu bil bushra na bushara ne shi ko bakin ciki ya kama shi. Wala qabihim zar'a, zuciyarsu ya kunci, li'annahum, domin su mala'ikun sun zo ne da sifan mutane, hisanul wujuhi, masu kyawawan fuskoki, fi surati alyafin, a suran kaman baki sun zo. Wa khafa alaihim qawmu, yaji tsoron sharrin mutanensa a kansu. Wa qala, ya ce hadha yawmun asib, wannan rana ne ban ji daɗin wannan rana ba, rana ne mai tsanani. Dan ce sun zo sun same shi kaman baki, suka gashe shi. To ganin su yasa hankalinsa ya tashi, ya kamo hanya zai je gida da su, sai na ce ku ba ku ji labarin wannan garin ba ne? Mummunan gari ne wannan fa, ba garin kirki ba ne. Ce mu dai mawaƙi ne muje, bai san cewa mala'iku ba ne. To Allah ce kada ku halakar sai kun samu shaida uku. To yana tafiya sai wani ja yau ana da baki ne, sai su yi kamar za su faɗa musu, ya ce ku ji tsoron Allah. Sai da aka yi su huɗu sannan suka je gida. Wasu daga cikin matsiyatansu suka biyo, kawai sai je ya ɗauka Jibrilu mutum ne, ya je ya kama da ƙarfi, sukan kama su yi luwaɗi da mutum. Yana taɓa Jibrilu, Jibrilu ya shafi fuskansa, fuskan ya zama kamar allo, ba ido ba baki. Wani ya sake tasowa, haka ya faru. Suka ce eh, Ludu ya mana sihiri, Ludu ya mana sihiri. To dama Allah ya kawo ƙarshen halakansu. Kowane bawan Allah sai ya haɗa shi da mutumin banza. Akwai matan Annabi Ludu sunanta Wa'ilatu, ita mutumiyar banza ne, ba mutumiyar kirki ba ne. Lokacin da abun ya tsananta sai Annabi Ludu ya ce ni dai zan bar garin nan, kada azaba ya zo ina cikin su, zan koma can gefe in. Sai su taru da yawa, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau har ya gama ya gaji. In suka rasa sai kuma su yi da junansu. Qala Ludu, Ludu da ya ga baki yana tafiya da bakin suna bijiran musu, ya ce ya qaumi, ya mutane na, me haka? Haula ibanati, ga ƴaƴana, ai mata an yi don ku ne, ba namiji da namiji ba. Fa tazawwaju hunna, ku aure su, ku musulunta ku aure su. Hunna adharu lakum, su suka bi muku tsarki. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wala tukhzuni fi laifi, kar da ku kunyata ni a cikin baki na. Baki sun zo mutanen kirki, za ku kunyata ni. Alaysa minkum rajulun rashid, har yanzu ba za a samu shiryayye ko da mutum da a cikin ku ba? Ya mur bil ma'ruf, wanda zai horo da ya kamata ya ne ga abin ki. Qalu, sai mutanen suka ce
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق كم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصاب.
Zai rushe ɗakin da manzon Allah zai zo. Sai Allah ya ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum arsala alaihim tayran tarmihim bi hijarati. In ba wannan ba duk azaban da Allah yake ko dai yake su wanda wasu ko a mai da su mirai ko ƙara ya kashe su ko su mutu a ruwa, amma waɗannan laifuka masu girma. To a nan kuma kaga alƙaryar mutanen Lolo gaba ɗayansu juya su aka yi, aka juya shi mala'ika Jibril ya kawai. Amma idan annabi ya je yaki sai ka ya ce alam yakfiyakum am yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min al malaikati. Ko Allah subhanahu wata'ala ya ce zan baka mala'iku 3,000. A'a, Don annabi ya natsa ne. To Jibrilu kawai ya daga gari ya kifa. In an ce Jibrilu ya ga wannan ya kifa ba, amma don girman annabi aka ce mala'ikun ma ba 3,000 za a baka, kai ma 5,000 za a baka saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman watan abin wa alama alaika ismu, sunan wanda duk za a jefa yana kan ya da ita inda rabbika, wurin Ubangijinka. Wa ma hiya min az-zalimi bi ba'idin. Wannan dutsen ko garuruwan bai zama mai nisa daga cikin mutanen Makka ba, ai suna bin hanyar suna wucewa. Wa ila Madina.
فإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To an gama a wancan kisa, maganar Annabi Lutu ya ƙare, za a shiga maganar Annabi Shu'aib. Allah ya ce wa arsalna ila Madyana, mu aika mu Madyana akhahum, dan uwansa Shu'aib. Duk annabawa zaka ji Allah ya ce akhahum akhahum. Don Allah zai aiko annabawa, a cikin su yake aikowa dan uwansu, sai dai shi Lutu kawai. Shi Lutu shine bako ya zo ya sauka a wurin, amma duk sauran zaka ji Allah ya ce wa akhahum. Qala, da ya zo shi ma ya bi irin hanyar annabawa, ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah, kada ta Allah, wahiduhu, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani Ubangiji in ba Allah ba. Wala tanqusul mikyal, kar ku dinga tauye mudu, wal mizan, da ma'auni. Inni arakum bi khair, ni ina ganin ku da alkhairi